Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda Ikenga da alƙali Sufi suka cimma matsaya, kuma ma har Ikenga ya samu ya ƙarasa zuwa sashen Equatorial domin dai ɗaukar fansa. Alƙali da Ikenga suka ci gaba da tattaunawa akan abubuwan da suka shafi yankin Equatorial da kuma yadda za su tsara yaƙin. Bayan awa 2 alƙalin ya bar wa Ikenga Irid guda 20 wanda za su ringa ganawa, tunda dai ba kowane Irid ne yake iya tura saƙo zuwa tsibirin baƙar guguwa ba. Daga nan suka yi sallama a bisa sharaɗin kwana 3 masu zuwa da kimanin ƙarfe 4 na asuba Ikenga zai dirawa Ahmad ya kashe shi ya kuma ƙwaci yankin daga hannunsa. Kwana 2 bayan tafiya alƙali Sufi, Ikenga ya sallama da tawagar Wagner ya kuma nufi sashen Equatorial. Yana zuwa sai ya sallama ya kuma yana zuwa sai ya yi amfani da fasahar Shebal Shisi ya kirawo mutum-mutuminsa guda huɗu, ya haɗa kowane ɗaya da kwamanda guda ɗaya da ke tare da shi, ya kuma tura su sashi ɗaya na Equatorial. Sannan da shi da Kana suka nufi sashi na biyu na Equatorial. Wato dole Ikenga ya jinjina wannan mace mai suna Amina, iyakacin ƙwarewa da kuma ƙurewa ta iya basaja ta iya. Bayan da suka shiga garin sai suka tarar ta gayyato aljanun dabbobi wajen guda 100 a kowane gari suna jiransu. A taƙaice dai sai da suka shafe awa 11 cir suna fafatawa, sannan Amina da Mabizar suka gudu. Ikenga da mutanensa a kowane sashi suka bi su da gudu har zuwa kurkukun bango. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu za mu ɗora. Kada a manta a danna mana subscribe idan ana saurara daga YouTube. Bayan Amina ta shige kurkuku, sai Ikenga sun bi su, to amma kuma ba su samu damar kama su ba. Amma kuma a sakamakon shiga kurkukun da suka yi sai suka gano inda rundunar sarakunan Equatorial wadda Mabizar ya ɓatar ta yi. Suna cikin kurkukun sun kuma taru a waje guda suna neman tsira, suna shawarwarin yadda za a yi su fita. Tuni har sun gwada tura wasu, sai dai kuma abin bai ƙare masu ta sauƙi ba. Shi sa ba su ƙara gwada ba, domin dai duk wanda suka yi ƙoƙarin turawa ya shiga to fa bai fito ba, ya mutu a ciki. Kowa ka gani a cikinsu a wannan lokaci a firgice yake. Kinga bai yi ƙoƙarin ɗebo mutanen da kansa ba. Maimakon haka sai ya tura wa da alƙalan sashin saƙo domin dai su zo su fito da mutanensu. Wataƙila su ma wannan za ta zama musu wata dama ce da za su farfaɗo da ƙimarsa a idon mutanensu. Duk da taimakon alƙalan, sai da aka nemi taimakon Ururu, sannan kuma aka shafe kimanin wata guda ana fito da mutanai kafin dai a samu a kammala. A ƙarshe dai Ikenga shi ne zama babban shugaba a sashen Equatorial wanda yake riƙe da akalar mulki mai girman gaske. Ba jimawa da faruwar wannan al'amari, Amina da Mabizar suka dawo gefen Ikenga a kamanninsu na ainihi, aka kuma fara shirye-shiryen yadda za a ɓullo wa yaƙin ruhi. Za ka iya cewa dukkan mutanen da suke gaishe su na Equatorial babu wanda ya san su ne wanda suka juya zuwa kamannin Ahmad da Ururu suka kuma yi musu waccan ta'asa. Na baka Equatorial, Amina ta faɗa tana dukan ƙirji cikin fariya da jin izza. Ko babu komai ta cika alƙawarin da ta ɗauka wanda ake gani ba za ta iya ba, ake maganin kawai maganarta ba za ta taɓa cika ba. Ikenga nasa ɓangaren kawai murmushi yayi ya ɗauke kai, a hankali ya fara gane wace irin mace ce Amina. To, a can wata duniya kuma tattaunawa ce ta yi tsamari tsakanin Kwamanda Birjan da kuma Fatima Wilberforce mahaifiyar Ahmad. A daidai wannan lokaci suna cikin daular Micronomada. A halin yanzu an haura wata guda da kammala yaƙin da aka yi a doron ƙasa ta biyu. An yi makokin Baba Abbas an kammala. Abin da ya rage shi ne rabon gado. Shin wane ne zai mallaki dukiya da kuma ƙasa da fasahohi da sarkin ya bari?
Amsar wannan tambaya za a iya cewa mai sauƙi ce idan aka yi duba da cewa sarkin yana da 'ya'ya. Akwai tsohon yarima mai jiran gado Najinanu, akwai kuma sabon yarima mai jiran gado wanda aka bawa bayan yarima Najinanu ya ƙi yin aure, wato dai Yarima Umaru. Akwai kuma 'yan uwansu irin su Rabi da kuma Yarima Abba. To amma kuma sai dai sarkin ya bar wasiya kafin ya mutu, wadda ita ce ta dawo wannan kace na ce. A cikin wannan ɗakin dai Rabi ce a kan gaba, tana zaune a kan karagar Baba Abbasu, sai kuma 'yan uwanta suna zagaye da ita, kai ka ce fadanci ake. Sai kuma Kwamanda Burjan wanda yake zaune a kusa da Fatima. A hannun Rabi wasiƙa ce wadda sarkin ya rubuta da kansa kafin ya mutu, ya kuma ban musu ita a matsayin wasiya. Da Allah kowa ya saurara, zan ƙara karanta saƙon da ke cikin wannan wasiƙa, in ji Rabi. Ta buɗe wasiƙar ta fara karantawa. ‘Ya'yana, mutanena, ‘yan uwana, abokaina, idan kun samu wannan wasiƙa a cikin non-touch taker, to tabbas hakan yana nufin na riga na mutu kenan. Kada ku yi kuka, domin kuwa ni ɗin lokaci na ne yayi. Na daɗe a wannan duniya ina tafiya. Shin ba kwa tunanin lokaci na ne da ni ma zan ɗan huta? Ba zan ja dogon zance ba. Ina so kowa ya san cewa mulkin da na bari na sarkin Jinzidal ba nawa ba ne, na Ururu ne. Saboda haka kada wani a cikinku ya yi alfahari da shi. Idan da son samu ne, kada wani a cikinku ya karɓi kujerata a matsayin sarkin Jinzidal. Na san Ururu za su nemi wani a cikinku ya karɓa. Duk shawarar da kuka yanke, zan yi muku addu'a da fatan alheri a matsayin mahaifi. Idan akwai wani abu da na bari bai wuce ku ba, ‘ya'yana, ku yi rayuwarku cikin nishaɗi da farin ciki. Kada ku bari rashina ya jefa ku cikin damuwa da kaɗaici. Yadda na rayu tsawon shekaru na kuma ji daɗin rayuwata na tara mutanena, kuma ina so ku rayu irin haka. Rabi, ina so ki samu miji, kin ji? Me zai hana ki auri Kwamanda Burjan ko kuma wani ɗan saurayi, ke ma ki samu ki haifi zuri'a? Idan ma duk kin rasa irin namijin da kike so a Micronomada, to ai za ki iya fita waje. Da kyawun fuskarki zai yi wuya ki rasa wanda zai mai son ki. Kai ma Najinanu, lokaci yayi da za ka daina jiran Hidaya. Hidaya ta mutu kamar yadda na mutu kuma ba za ta dawo ba. Idan za ka samu budurwa ka aura, to ka samu. Lokaci yayi da za ka girma. Haka Abba da Umaru, kada wanda ya zauna ɓata lokaci a cikinku. Lokaci babu wanda yake jira. Burjan, kai ne wanda ka fi daɗewa tare da ni. Kada ka ci gaba da zama a haka. Me zai hana kai ma ka samu wani ɗan tsibiri ka zama shugaba a can? Na yaba da salon shugabancinka. Wataƙila ma da za ka zama sarki. Wataƙila ma ka zama sarkin arnan daji kamar yadda muka yi a can baya wancan zamani. Haha, da wasa nake yi. Na san ka manta da waccan irin rayuwa. Zai yi wahala ni ma na iya tunowa, balle kai ma da kake yaro a lokacin. Na gode maka da taimakon da ka yi min a tsawon wannan rayuwa da muka yi tare da kai. Ina takaicin rashin abin da zan baka. Ka yi haƙuri da kasancewa a ƙarƙashin sarkin da ba shi da dukiya wadda zai baka. Duk da haka dai zan ɗora maka wani nauyi na ƙarshe. Alhakin ka gaishe min da dukkan mayaƙana manya da yara, musamman iyalan wanda suka rasa rayukansu a halin wannan yaƙi da zan fita. Dukan dukiyata da na bari ina so ka ɗauki akalar raba musu ita, kada ka bar komai. ‘Ya'yana, lokaci kaɗan kafin fara yaƙin sarakunan Jinzidal, akwai abin da zai faru wanda kuma yanzu nake son zan gaya muku shi. Taidara da Hidaya sun kawo min ziyara a wancan lokaci. A lokacin mun tattauna al'amura da suka shafi duniya da kuma ƙaddara. Akwai abubuwan da ba zan iya faɗa muku ba.
A daidai yanzu ɗin nan da muke ciki. Saboda haka idan na gaya muku su, tabbas akwai yiwuwar za su iya canza tsarin gaskiya. To amma dai kamar yadda wasu daga cikinku suka riga suka sani, fasahar non-touch seka a zahiri ba tawa ba ce. Ina ganin tun da na mutu a yanzu, to lokaci ya yi da za mu dawo da masu ita a basu. Akwai ƙwandala a cikin akwatin da kuka tsinci wannan wasiƙa a ciki. A ɓari ɗaya na jikin wannan ƙwandala an rubuta Kinarbik. A ɗaya kuma an saka Taidara. Ina so ku gayyato Taidara da Ahmad da Fatima. Idan kowa ya hallara to a jefa wannan ƙwandala sama. Idan ta faɗo sai a duba abin da yake sama. Duk sunan wanda yake kai to shi za ku ba wa akalan nan touch taker. Idan sunan Kinarbik ne a sama to a ba wa Ahmad. Idan kuma sunan Taidara ne to shi za a ba wa. Ina ganin shi kenan abin da zan ci. A ƙarshe dai, ko ta wace hanya kuka zaɓi ku yi rayuwarku, zan yi muku wasiya da ku kasance cikin shirin babban yaƙi wanda zai zo tsakanin sama da ƙasa. Idan abin da abokina Taidara ya faɗa gaskiya ne, to tabbas sauran ƙiris wata daren 13 ya yi kusufi. Rabi ta ja dogon numfashi ta naɗe wannan wasiƙa da ke hannunta bayan ta gama karantawa. Ba ita kaɗai ba, kusan dukkan wanda ke wajen hawaye ne yake zuba daga idanunsa. Duk da cewa ba su fuskanci abubuwa da dama a cikin wasiƙar ba, amma sun fuskanci soyayyar mahaifinsu kuma shugabansa a kansu. Za ka iya cewa kamar sarkin dama ya riga ya san zai mutu kuma har ma ya ma shirya wa haka. To amma kuma me yake nufi da sauran ƙirs wata ya yi kusufi? Kuma me yasa ya kira Taidara da abokinsa? Sannan kuma wace magana suka tattauna tsakaninsa da Taidara da Hidaya kafin fara yaƙin sarakunan Jinzidal, wadda duk da gashi sarkin zai mutu yana barin wasiya ta ƙarshe amma kuma baya son ya faɗi wannan abu da suka tattauna. Sai dai duk da haka ba wannan ne ya janyo kace na ce tsakanin Fatima da Kwamanda Burjan ba. Babban abin dai Taidara shi ne bai zo wannan taro ba, duk kuwa da saƙo da aka tura masa na cewa za a yi taron har sau biyu. Sai dai kuma gab da za su fara, Taidara ya turo a gaya musu yana son ya ga kowa a cikinsu a doron ƙasa ta shida sashen kudu nan da kwana 3. Tattaunawar ta ɗauki zafi ne a yayin da Fatima ta dage akan cewa babu wanda zai ci. To wai akan me za mu ci? In ji Fatima tana huci. Mutumin da bai ɗauki kowa da muhimmanci ba, da a ce yana so mu halarci taron da ya shirya ya zo da kansa. Rabi ta gyaɗa kai, duk da Taidara ya yi ƙoƙarin yin bayanin dalilin da ya sa bai samu ya zo wannan taron nasu ba. To amma hakan bai hana ta jin haushi ba, domin dai bai gaya masa da wuri ba kuma uzurinsa ma bata karɓe shi ba. Sannan kuma har sau biyu suna turawa ba tare da ya gaya musu cewa ba zai samu damar zuwa ba. Na yadda da maganar Fatima. Taidara bai ɗauke mu da muhimmanci ba, da zai zo da kansa ya kawo wannan saƙo ko da ko bai samu damar halartar wannan taro ba. Dalili ɗaya ne ya sa za mu ƙara neman sa, saboda Baba Abbas ya ce sai kowa ya hallara za a jefa wannan ƙwandala. Idan muka jefa baya nan, akwai yiwuwar ya ce bai aminta ba. Ba na son abin da zai jawo rigima a kan wasiyar da Baba ya bari. To amma ina ganin a halin yanzu ba mu da madogara sama da Taidara, tunda dai Baba ya rasu, in ji Kwamanda Burjan. Yana daga cikin wanda suke goyon bayan Taidara duk da bai samu ya halarci taron ba. Wasu ma a cikinsu suna ganin kamar kwamandan yana magana da yawun Taidara ne. Mu je mu saurari me zai ci. Durƙusawa wada ba gajiyawa ba ne. Idan muka ji abin bai gamsar da mu ba, ai babu wanda zai takura mana sai mun zauna ko ba haka ba. Kuma Baba da kansa ya kira shi da abokinsa. Sannan kuma ina da yaƙinin yana da ƙarfin da zai kare kowa a cikin ɗakin nan daga Ururu. Ko kuma ya jefa kowa a cikin halaka ba, in ji Fatima. Ba ku san waye Taidara ba, ni na zauna da shi Kuma na san yaya yake tunani. Wannan yaƙi da ya afku a doron ƙasa ta bifa ba wani abu bane a wajensa, banda kawai misali wanda zai nuna masa kuma sa ya gane irin hanyar da ya kamata ya bi. Idan kuna tunanin Tadara zai zauna ya kula da ku kamar yadda Baba Abbas yake so, to ku daina. A zuciyar Tadara kawai yaƙi ne. Ba jimawa za ku ji ya kai hari wani waje, wanda kuma abu ne wanda ba lalle ya yi muku daɗi ba. Ko kaɗan ba zan yi mamaki ba idan ma kuka ji cewa ya kai hari doron ƙasa ta farko. Yarima Najinani ya yi murmushi mai ɗaci ya ce, to amma ba kya tunanin abin da muke buƙata kenan a yanzu, kai hari doron ƙasa na farko, ɗaukar fansa? Jin wannan kalami ya sa Fatima ta yamutse fuska. Waye mai yasa babu wanda yake tunani ne a cikin ɗakin sai ita? Najinanu, kai ma kana ganin kai wa Ururu hari shine mafita a yanzu a halin da muke ciki? Tabbas na san kana da lissafi da hangen nesa, saboda haka ka san a halin yanzu ba mu da ƙarfin da za mu yaƙe su. Arion ma bai yi nasara ba. Kuna tunanin Tadara ya fi ƙarfin Arion ne? Babu abin da zai yi banda ya kai ku ga halaka. Kina nufin Baba Abbas bai san da haka ba ya ja mu zuwa yaƙi da Ururu? In ji Najinani ya tara numfashinta. Ya ɗan ja numfashi sannan ya girgiza kai. Na san me kike tunani Fatima. Kina ganin cewa rayuwa komai rashin daɗinta ta fi mutuwa ko? To amma a wajena gwanda na mutu da takobi a hannuna kamar yadda mahaifina ya mutu, da na mutu da garma cikin bauta. Kada ki manta a halin yanzu ko ƙasa ba mu da ita. Wannan garuruwa namu da kuke gani babu jimawa za su faɗa ƙarƙashin mulkin Ururu kamar yadda daular Rafiyawa ta faɗa ƙarƙashin mulkin Ururu duk kuwa da ya baɗa. Kina so mu ci gaba da rayuwa cikin tsoro ne da gudu? Duk inda Ururu suka ji sai su tura mu a kama mu, wataƙila ma mu fara ɓoyewa, muna ɓoye sunanmu kamar yadda Wilberforce suka yi. Ina ganin da wannan rayuwa gwanda a ce mutum ka riga ka mutu kawai. Kuma tabbas duk damar da na samu sai na ɗauki fansan mahaifina, babu ruwana da abin da zai faru. Idan Tadara shi ne zai bani wannan dama to zan bi shi, kai ko da cewa yana durƙusa masa to kuwa zan durƙusa. Ɗakin ya yi shiru ana kallon Najinani da kuma jin farcinsa. Fatima kawai ta buɗe baki tana kallonsa. Shin yaushe Najinani ya zama haka? Shin ko ita ce ta yi sanyi da yawa? Ko kuma da gaske tsoron mutuwa take ji? Ko kuma tana tsoron abin da zai faru da Abijan ne idan ta ɗauki makami a kan Ururu? Kamar Rabi ta ji mai take tunani sai ta yi gyara murya ta ce, Najinanu, ka iya bakinka. Baka san Ururu sun kama 'yar Fatima sun kulle ba a doron ƙasa ta farko? Kuma tare da shi ne sanadiyar faruwa hakan, hasali ma shi ne ya danƙa ta a hannunsu. Saboda haka ban ga laifinta ba da ba ta so mu haɗa kai da Tadara. Sannan kuma ban ga laifinta ba na rashin so mu yi fito na fito da Ururu, ko ni ne aka kama min yarinya. Abin da zan yi kenan, kuma ko kai ne abin da za ka yi kenan. To amma mun san da haka muka shiga yaƙi saboda ita ko? In ji Yarima Umaru wanda yake gefe. Kuma a dalilin ta mahaifin ya mutu, idan duk da haka ba za ta taimaka mana mu rusa Ururu ba, to ban ga amfanin kiranta ‘yar uwa ba. Umaru, Rabi ta daka masa tsawa, kana da hankali kuwa? Idan na ƙara jin kafarta irin wannan kalma, to tabbas sai na ɓata maka rai. Zancen banza zancen wofi. Ce maka aka yi saboda ita muka je yaƙi? To don baka sani ba ka sani, mun je yaƙi ne saboda martabar gidan Micro Abbas. Kuma an kama Fatima ne saboda mu. Da ba ta da alaƙa da mu, da ba za a kama ta ba. Saboda haka zuwa da muka yi wajibi ne a kanmu. Ba kuma na buƙatar irin ka ɓata mana niyya. Fatima ta yi murmushi cikin takaici. Ta fahimci dukkan abin da yake faruwa. To amma ko kaɗan ba su fahimce ta ba ne. Sun ma yi mata mummunar fahimta. Ba wai don tana son ta kare Abijan ko Ahmad shi sa ba ta son shiga yaƙi da Ururu ba. A'a, ba ta son shiga yaƙin ne saboda tana son ta kare ragowar zuri'an Micro Abbas da ya bari. Irin yadda ya kare ta, ita ma tana so ta kare su.
Tuni ta ajiye zancen Ahmad da Abijan a gefe. Zuwa wannan lokaci komai rashin fahimtar ta ya kamata a ce ta fuskanci cewa ƙaddarar 'ya'yan nata guda biyu ta riga ta fi ƙarfinta. Idan ma ta ci gaba da ƙoƙarin kare su, to kuwa tabbas abin da za ta yi sai dai kawai ta jefa su cikin halaka. An yi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. A halin yanzu ta bar Ahmad da Abijan a hannun wanda ya halicce su. Ita dai ragowar rayuwarta ta ba ma Nomada. To amma rashin fahimta abin da take nufi ya sa sun fara zarginta. Ko da yake za a iya cewa halinta ne tun sanda suke tare da mijinta tare, saboda haka ba abin mamaki ba ne idan sun yi tunanin har yanzu haka take nufi. Kuma ko babu komai har yanzu akwai baƙin cikin rasa mahaifinsu da suka yi, saboda haka tana ganin duk abin da ma suka faɗa to lallai za ka iya cewa a cikin fushi ne. Fatima dai bata damu sosai ba, illa dai tabbas tana so su fuskanci juna da ita da wannan 'yan uwa nata wanda aka haifa tare. A nan za mu dasa aya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na 6, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Bisalam.